Shugabannin Nijar da Najeriya sun gabatar da jawabai ga 'yan ƙasarsu, wanda kuma dukkan jawaban sun ja hankula ƙwarai da gaske kuma sun yi amfani ga 'yan ƙasar da dama. Sai dai kuma jawabin Janar Tiani Abdurrahmani wanda ya gabatar ya tabbatar da cewa ƙasar Nijar ta fara sama wato hanyar samun 'yancin kanta, wanda za a iya cewa daga mulkin Faransa. Sai kuma shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, inda shi ma ya jawabai, kuma tuni jawaban nasa sun janyo kace na ce. A gefe ɗaya kuma wasu jawaban nasa 'yan ƙasa sun yaba musu sakamakon cewa ƙarin albashi ga wato ƙananun ma'aikata wanda za a iya cewa bayan cire tallafin man fetur. Wasu kuma na ganin cewa ba gwaninta Tinubu ya ba na ƙara naira 25,000 akan albashin dukkan ƙananun ma'aikata na federal government. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Hankula sun karkata dangane da jawabai da aka gabatar tsakanin Nijar da Najeriya, da kuma yadda za a iya cewa ƙasar Nijar ke ci gaba da samun 'yanci, da kuma wato yadda aka gabatar da fira ta musamman karon farko a cikin harshen Hausa da shugaban wato Nijar ɗin ya yi da gidan wani talabijin, wanda za a iya cewa a wannan fira ce mai matuƙar muhimmanci da kuma amfani, kasancewar an wayar da kan 'yan Nijar da dama da ma al'ummomin ƙasashen waje a wanda za a iya cewa ba su fahimci abin da ake faruwa ba wato a Nijar ɗin, ko kuma a ce tun da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da dama ba su fahimci a manufar wato gwamnatin ta sojin Nijar ba. Sai dai kuma a firar da aka yi da Janar Tiani Abdurrahmani ya tabbatar da cewa a wannan juyin mulki za a iya cewa an samu nasarori da dama, da kuma maƙasudin ma yin juyin mulkin, da yadda aka tambaye shi menene asalin dalilin da ya kawo suka kifar da gwamnatin Bazoum. A nan fa ya fara da cewa wato taɓarɓarewar tsaro da kuma wato tattalin arziki, da kuma yadda ake ganin a wasu daga cikin 'yan siyasa sun tattara dukiyar ƙasar ta Nijar, wanda za a iya cewa dukiya ce ta 'yan ƙasa, amma wasu fa suna azurta kansu a cikin waccan tsohuwar gwamnati ta Bazoum da kuma Muhammadu Issoufou. Shugabannin dai guda biyu wanda suka fito daga jam'iyya ɗaya ta PNDS Tarayya, wadda za a iya cewa a kusan su ne ummul aba'isin wato haddasa irin wannan abubuwa, wanda yanzu haka dai ma ana ganin cewa Janar Tiani Abdurrahmani ɗin wato gwamnatinsa ta kama sama da ministocin Muhammadu Bazoum sama da guda 10, an iza su zuwa gidan yari. Sai dai kuma ana ganin cewa tsakanin Bazoum ɗin ma da Muhammadu Issoufou wato an fara samun rarrabuwar kai, a wanda ake ganin cewa tuni ɓangaren Muhammadu Issoufou na neman haɗewa da sojoji a domin juya ma shugaba Bazoum ɗin baya. A daidai gaɓar da za a iya cewa Bazoum ɗin ke neman agajinsu da kuma taimakonsu a da yake ƙarƙashin kulawar sojoji. Mutane da dama na ganin cewa akwai wata wato matsala da ke faruwa a wannan jam'iyya ta PNDS a Tarayya, kasancewar a Muhammadu Issoufou ya fara juya ma ɓangaren na Bazoum baya. To tuni dai za a iya cewa babban dalilin da ya sa dai aka yi wannan fira da wato Tiani a kuma ya ƙara wato nusar da 'yan ƙasa cewa halin da ake ciki a wannan shine babban dalilin da ya kawo suka kifar da gwamnatin Bazoum ɗin. Zarge-zarge dai ne wanda suka shafi cin hanci da rashawa da kuma taɓarɓarewar tsaro a da kuma abin da ya shafi haɗa kai da ƙasar Faransa, wanda in ba ku manta ba dai a satin nan juyin juya halin da 'yan Nijar ɗin ke yi a ya sa wato an samu nasarar korar jakadan Faransa daga Nijar ɗin, wanda yanzu haka ma kuma sojojin da suka rage sama da 1,500 wato a Nijar ɗin su ma suna kan hanyar komawa ƙasarsu. Da wannan ya saka wato Janar Tiani ɗin ya ƙara gode ma al'ummar Nijar da suka shiga gwagwarmayar ƙwatar 'yanci, kuma tuni za a iya cewa an yi nasara, kuma ya jinjina musu. Sannan kuma sojoji a da suka riga mu gidan gaskiya na Nijar ɗin, wanda ko a satin nan wato an samu sojoji guda 10 wanda suka rasa ransu ta hanyar kwanton ɓauna da masu tayar da ƙayar baya wato a yankunan Sahara suka yi musu, wanda za a iya cewa ya yi ta'aziyya ga iyalansu da addu'ar kuma Allah ya ji kansu. Karan farko kenan. Za mu kawo muku yacce take kasancewa kan sababbin nazari da muke akan makomar ƙasar ta Nijar, da kuma yadda za a iya cewa makomar Nijar ɗin bayan fitar sojojin na Faransa, wato wanda zai faru nan da 'yan makonni. Ku tafka muhawara a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.